Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
To yanzu kai tsaye za mu je ga rukuninmu na taurarinmu a yau.
Haka yake. To yau tauraruwar tamu, tauraruwa muke da ita.
Ka ce mu ne a gidan.
Ku ne a gida. Kwarai Zainab. Wata shahararriyar tauraruwa ce za ta haska mana. To tauraruwar tamu a yau ita ce Balaraba Ramatu Yakubu.
Kwarai da gaske.
Kwarai da gaske. Ita za mu kasance tare da ita inda za ta haska mana, Zainab.
To masu kallon mu, sai a kasance tare da mu domin ganin yadda tattaunawar mu zai kasance tare da wannan shahararriyar tauraruwa. Ai kallo lafiya.
Sunana Balaraba Ramatu Yakubu. An haife ni 14 September 1958. Yau ina da shekara 57 ba? Alhamdulillah. Ni marubuciya ce. Na rubuta littattafan Hausa da yawa. Kuma na shirya fina-finai guda biyu. Kuma ɗaya daga cikin littafi na an ɗauke shi an yi fim da shi. Yanzu haka ina da 'ya'ya biyar da jikoki shida. Yawa lokacin da na shigo masana'antar fim, ina jin a shekara ta 1999 ne. A lokacin nan ba fim ba na shigo na yi fim ba ne. Na shigo ne a matsayin treasurer, ma'ajin kuɗi ta ƙungiyar MOPPAN. Daga nan na tsillima kaina cikin harkar fim saboda an yi Alhaki Kwikwiyo, littafi na ne da za su yi fim ɗin, sai na karɓi zan yi musu costume. Wannan costume ɗin da na yi, na shiga cikinsu na ga yadda ake yi, shi ya bani dama da so na yi nawa fim ɗin. To na fara fim ɗina na farko, Wata Shari'a Sai a Lahira, sannan kuma na yi Ina Son Sa Haka. Yanzu ga shi alhamdulillah ina yin Juyin Sarauta. Ayyukan da nake a industry, ina ga ni marubuciya ce, ni producer ce, kuma ina yin costume, kuma ina rubuta, ina tsara labari na fim. Wannan shine ayyukan da nake. Na farko dai labarin, saboda a nan na fi ƙwarewa. Ina son na zauna, ina da tsogwamin in ji labari, kuma ina son in shirya shi, in gyara shi ya zama a cikin littafi ko a cikin fim. Don haka ina ganin da a wannan abubuwan na fi ƙoƙari akan rubutu. Alhamdulillah. Abin da ya sa na fi son rubutu bai wuce cewar idan a rubutu ina iya zuba duk abin da nake so na labari, na je iya inda nake son na je. Amma a fim yawanci akwai madakata, ka gane? Amma a rubutu, ko dan rubutun ne na fi sabawa da shi, ko dan shi na fara yi, idan ina rubutu mantawa nake a wace duniya nake, saboda shiga nake jikin masu waɗanda nake rubuta don su. Don haka za ka ga yawanci duk labarin da na rubuta, in ka karanta shi za ka ga reality. Babu yadda za a yi na yi rubutu ka ce ka yi pointing ɗin abubuwa da yawa wanda za a ce ba haka ba ne, saboda ba na yin rubutu na sai na yi bincike. So na fi nutsuwa idan ina rubutu fiye da harkar fim. A cikin gaba ɗayan littattafai na, gaskiya babu wani littafi na wanda za a ce wannan shine baya, saboda wasu littattafan da an yi amfani da su a manhajar karatu na secondary, junior secondary da senior secondary school. Sannan kuma duk wannan yawanci tertiary institution ɗin nan duk suna amfani da littattafai na. Sannan wasu ma Turawa daga ƙasashensu sun ɗauki littattafai na sun yi kundin karatunsu da shi, kuma sun ci sun ma aiko min da copies da yawa. Ina jin Turawa wanda suka yi amfani da rubutuna su suka yi nasu kundin karatun, ina jin mutum shida ne, ka gane, kuma duk Turawa ne.
An ɗauki ɗaya daga cikin littafi na an fassara shi da Turanci, wanda ba Bahaushe ne ya fassara ba, ba ɗan Najeriya ba ne, ɗan Indiya ne ya ɗauki littafin ya fassara shi da Turanci, shi yake siyarwa. To kaga babu wani littafi a ciki wanda zan tsame in ce wannan shi ne ya fi. Ni ina ganin alhamdulillah, alhamdulillah, duk littattafai na da na rubuta babu littafin da bai jawo min suna ba, babu littafin da bai ɗau hankalin wani ba, wanda ba ma a nan inda nake a zaune ba, a wata ƙasa. To alhamdulillah. So alhamdulillah, littafin da na fara rubuta shi ne Kyakkyawar Rayuwa. Amma kuma Kyakkyawar Rayuwa ba shi na fara buga ba. Kyakkyawar Rayuwa kuma littafi ne na kama a ce wasan kwaikwayo. Amma littafin da ya biyo bayansa, Wa Zai Auri Jahila, wanda da Budurwar Zuciya, wanda shine mutane suke ganin shine littafi na na farko. Na yi Budurwar Zuciya, Kyakkyawar Rayuwa, Alhaki Kwikwiyo, Ilimi Gishirin Zamani, Wa Zai Auri Jahila, Badariya, Ina Son Sa Haka, da Matar Uba Jaraba. Ina jin ba manta ba, tara ne dai. Wannan su ne littattafan da na yi. To a littafina na Wa Zai Auri Jahila, littafi ne da aka yi auren dole. Yarinyar 'yar karama ce aka bata sarkin noman garin. To akwai wani magana da yake faɗa wadda har gobe na kalli littafin magana nake tunowa, inda yake cewa, "Abu, yanzu wannan abun ba abun farin ciki ne da a gare mu ba ni da ke? Gashi na aure ki kuma yau na same ki budurwa, ba kamar sauran, ba kamar matata ta ba da ba. Ba za ki ji wannan ba zai sa ki so ni ba?" Ta ce, "Har abada wannan zuciyar tawa ba za ta zama taka ba." To ina tunanin wannan a littafin Wa Zai Auri Jahila. A littafin Matar Uba kuma akwai lokacin da ita uwar gidan bora ce, amaryar ita ce a mowa. Borancinta ko bai wuce da ta zo ta shekara 10 ba ta haihu ba, ga wata ta zo tana da ciki. Ranar da naƙuda za ta kama amaryar, mijin baya nan, sai su biyu a gida. Ita uwar gidan bata san haihuwa ba, shekara 2 kai bayan auren bata san me ya haihuwar ba, ta zo ta same ta tana naƙuda, kuma kulle suke. Ta fito waje ta ga ko za ta gamu da wani wanda zai taimaka mata, babu. Ta koma ciki ta tarar da ita tana murƙusu, ga ruwa yana zuba a jikinta. Ta fito da gudu na biyu za ta kuma duba waje ko za ta samu wani, sai suka kicibis da mai gidan. Akwai kwanan wanka haka da ake zubo cefane na da, da yaronsa ya ɗauko ya cefane, ta doke yaron, shi ya taka tumatirin ya faɗi. Ita kuma abin da ya koro ta daga ciki tsoro ne. Ta fito waje ta zo ta haɗu da tashin hankali. A nan ne inda ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." So wannan kalmar da ta yi, har gobe idan wani abu ya zo zai same ni, ni ma ita nake maimaitawa. Ka gane? A Budurwar Zuciya kuwa matar ce, mijin kullum yana aure aure, yau ya auro gobe ya saki. Sai ran nan ya zo ya ce da ita yau zai yi aure. Sai take cewa da shi, "Alhaji, kullum a haka zaka taɓe kana aure aure?" Ce ai kuɗinsa yake aura, da kuɗinsa yake aura. Ta ce duk duniya, ai duk 'yan uwa sun ɗauke ka ka zama na mamaji sarkin aure. Wannan ma ina tunowa a littafin Budurwar Zuciya, da dai sauran irinsu da yawa. Alhamdulillah, nasarorin da na samu a littattafai na suna da yawa. Saboda kaga dai na farko ni ba karatu ne, ban yi karatu mai yawa ba. Daga firamare aji 3 aka cire ni aka yi min aure.
Amma cikin yardar Allah sai da ya zamanto Turawan suna amfani da aiki na, su ma suna samun karatun, saboda wanda zai yi PhD ya zo ya karɓi littattafai na, ya je ya yi akai ya samu. Wanda zai yi digiri ya karɓa, wanda ma za su yi certificate sun karɓa. To kaga wannan zan ce alhamdulillah, saboda ni ban yi karatun ba, amma ga masu karatun suna amfani da basirata, suna achieving abin da suke so, suna samun abin da suke so. Kuma yawanci, ko in ce ma ni kaɗai ce mace ta farko a Kano wacce ta fara rubuta littafi. Ni ce ta huɗu a arewa gaba ɗaya mace wacce ta yi littafi. Ka gane? To wannan ya sa ni da na zama ni ce ta farko a Kano, sai ya zamanto ni na ɗauki dukkanin nauyin wahalhalun da muka marubuta mata suka samu, saboda a kaina aka fara. Ba zan manta ba, akwai lokacin da za a je tafsiri ko za a je maulidi, a buga ƙasa a ce mu marubutan nan, lokacin ma mu bakwai ne kawai, maza shida ne kaɗai mace, a ce Allah ya tarwatsa mu, Allah ya karya mu, Allah, babu irin addu'ar da ba a yi mana ba. Amma alhamdulillah, da yake akan gaskiya abin yake, har gashi yanzu ana ba mu award cewar mun yi abin kirki. To kaga alhamdulillah.
To jama'a masu kallon mu, wannan kenan. Kun dai ji yadda tattaunawar namu ya kaya tare da wannan tauraruwa, kuma ba a nan muka tsaya ba.
Kwarai da gaske.
Sai dai mun dakatar da ita. A cikin wani shiri namu na gaba za mu sake dawo da wannan tauraruwa namu.
Wato Balaraba.
Ramatu Yakubu.
Kwarai da gaske, mun ce an gaishe ki ƙwarai da gaske.